Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wuni dai, da fatan kowa da kowa ya wuni lafiya. To madalla, ya kuke da dama? To masha Allah. Na fito zan yi wani ɗan bayani ne bisa kan abubuwan da suka faru a cikin ƙasarmu Nijar. To gashi nan dai yanzu dai a zaman da ake a halin yanzu an kame mutane sama da 500 ba tare da hujjar suna da wani laifi ba ko kuma sun aikata wani abu mummuna wanda ba shi ba. An kama su, an rihe su, an raba su da iyalansu, an raba su da 'yan uwansu akan suna neman 'yancinsu. Alhali kuma rihe sun da aka yi ba a samu preuve ba ko guda ɗaya irin wannan da mutum kawai dai magana ne ta baki an kame su an rihe su. To kuma an ce wai Nijar ana demokarasi. To wannan demokarasi tamu ta Nijar ni ban gane mata ba, wannan wata irin demokarasi ce wannan? A kama mutum a rufe shi baya da laifin fari baya da na baƙi kawai haka nan kuma a ƙyale abin a yi shiru. Haba Mamman Usman, haba Mamman Usman, Mamman Usman bai kamata wannan abu ba, kai ma ka tsaya ka yi sanyi a kan shi kwa. Saboda wannan mutum rufe shin da aka yi sabilin ka ne ba sabilin wani ba ne ba. To ni wannan tsari namu na ƙasar Nijar wallahi na gaza gane kan shi. Alhali kuma dangane da magana wannan ta zaɓe, zaɓe ga wanda suka ci zaɓe amma kuma ba a ba su ba, su ba sa ba su ba. Su da suke bisa mulki suka ce su ne suka ci zaɓe. Alhali kuma mu 'yan Nijar ga wanda muka zaɓa, ga wanda muka ce muke so, kuma amman an ce ba shi ba ne ba za a ba mu shi. To gaskiya dai ni dai abin da zan iya cewa a yanzu wanga al'amari gaskiya Mamman Usman ku tashi ku kama jikinku ku da su Yakubiya. Saboda wanga abu ba abu ba ne ba na ƙyalewa a tsaya ana rama mutane wayo, saboda renin wayo ne. Ta ƙaƙane ne ma shi Hamma ma kaman ko rena shi ne ma suka yi ni ko mene ne ma. Kai mutum ba ka samu mutum da wani laifi ba na fari ko na baƙi, kawai haka nan a kama mutum a rihe shi kamar esclavage dai. Ai lokaci nake gani ya wuce na wannan abun, ya wuce wannan lokaci yanzu na ama mutum wannan abun, musamman ma a ce ma kaman babban mutum kaman Alhaji Mamma, Alhaji Hama Amadu, da sauran bayan shi. Gaskiya wannan al'amari shawarar dai da zan ba da Mamman Usman, gaskiya wannan abu sai kun tashi kun tsaya, sai kun tashi kun tsaya, saboda renin wayon ya yi yawa, ya yi yawa, renin wayon ya wuce misali. Assalamu alaikum.